السماوات والأرض بالحق، إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق، إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم، وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya da jinjina wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙaddara kuma ya rubuta yau ranar Juma'a, wanda ya dace da ranar 29 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447, 17, ina jin haka ne ko? 17 ko 16, 17 ga lissafin huɗu, shekara 2026 daidai. Allah ta'ala ya kaddara Mu ɗauko tafsirin Alƙur'ani mai girma, tattaunawa kan wani littafi mai daraja da albarka, daga farkon Sotu Tabara, Sotul Mulk, har zuwa inda Allah ya ga dama ya tsaye da mu, insha Allahul Karim. Na so ɗaya daga cikin yan uwa, musamman ɗan uwa Malam Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa imani, ya sa ya ƙarshe mai kyau, ya zan shi zai zo ya gabatar da wannan tattaunawan. To amma saboda na san ranar Juma'a yana da darasi da yake a Masjid Usman bin Affan da ke layin da ke bayan mu, kuma ba na son in musu ƙarfa-ƙarfa, shi yasa ban takura masa ba. To amma wannan za mu fara har zuwa lokacin da nake ganin insha Allahul Karim in ya kama in sake gayyato shi ya zo ya ɗora, amma a wani ranar daban da ba ran Juma'an ba, ba mamaki insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Suratul Mulk sura ce wacce aka saukar da ita a cikin garin Makka. Malaman sun tattauna akan saukar da ita. Wasu malaman suka ce a Madina aka saukar da ita, wasu kuma suka ce a'a, a Makka aka saukar da ita. Wasu suka ce an saukar da ita a gugutsire, aka saukar da wasu ayoyin, aka sake saukar da wasu ayoyin, aka saukar da wasu ayoyin. Amma al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya zo da wata magana mai ƙarfi da ya tsaya kai da fata, ya ce na daga cikin surorin da aka saukar da su a lokaci guda, a lokaci guda. Wasu kuma suka ce a'a, na daga cikin surorin da aka nana ta saukansu, an saukar da suran a lokaci guda, kuma wasu abubuwa suka sake faruwa, aka sake gutsutsura suran wajen saukansu. Akwai surorin da aka musu haka. Idan zaka dubi littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, littafin al-Imam Suyuti rahmatullahi alaihi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ita ce sura ta 67 idan ka ɗauko ƙirge daga dama: Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imrana, Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida, Suratul An'ami, Suratul A'rafi, Suratul Anfali, Suratul Tauba, Suratul Yunus, Suratul Hudin, Suratul Yusufa, Suratul Ra'di, Suratul Hijri, abin Suratul Ibrahim, Suratul Hijri, Suratul Nahli, Suratul Isra'i, Suratul Kahfi, haka ne, Suratul Maryama, Suratul Taha, Suratul Anbiya'i, haka ne ko? Suratul Anbiya'i, sai wa? Suratul Hajji, Suratul Mu'minuna, Suratul Nuri, Suratul Furqani, haka ne, sai Suratul Shu'ara'i, Suratul Namli, Suratul Qasasi, sai Al-Ankabut, sai Ar-Rumi, sai Luqmana, sai abun nan Sajada, sai Al-Ahzab, sai As-Sajda, sai Al-Ahzab, sai Saba, sai Fatir, sai Yasin, sai As-Safat, sai Sadin, sai Az-Zumar, sai kuma Ghafir, wato Al-Mu'min kenan, sai kuma Fussilat, sai kuma Shu'ara'i a Shura, Suratul Shura, sai wa? Sai Suratul Zukhruf, sai Suratul Dukhan. Daga nan sai wanne? Dukhan, Aljasiya, sai Suratul Jasiya, sai Suratul Ahqafi, sai Suratul Muhammadin, sai Suratul Fatahi, Suratul Hujurati, Suratul Qaf, Suratul Zariyati, Suratul Tur, Suratul Najmi, Suratul Qamari, Suratul Rahmani, Suratul Waqi'a, Suratul Hadidi, Suratul Mujadala, Suratul Hashri, sai Suratul Mumtahana, sai wata sura Mumtahana, Suratul Saffi, Suratul Jumu'ati, sai wanne daga Jumu'ati? Sai At-Taghabun, sai da Taghabun, sai Suratul Talaqi, suratul tana ɗauke da ayoyi guda 30 a cikinta. Sura ce wacce take magana akan mulkin Allah, wasu ɓangare daga cikin mulkin Allah, yanda Allah ke gudanar da mulkinsa ba tare da wani ya shigo masa ciki ba. Tana karantar da kaɗaitakan Allah shi kaɗansa wajen abauta masa, kaɗaitakan Allah wajen gudanar da komi nasa, babu wanda ya isa ya shiga ciki.
Abin da ya ga dama yake yi, abin da ya so yake yi, babu neman shawara a gurin kowa. Shi yasa ba shi da 'yan majalisa, ba masu ba shi shawara, bai da PA, bai da SA. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisai sun zo masu yawa, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Daga cikin wanda suka inganta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa akwai wata sura a cikin Alkur'ani tana ɗauke da ayoyi guda 30 a cikinta. Za ta ceci mai karanta ta ran tashin alkiyama, imma ta hana azaba kai masa farmaki, imma kuma ta ɗauko shi daga cikin azaban idan har ya shiga cikin azaban, tana da ƙarfin cicciɓo shi ta kai shi aljanna. Wannan sura Annabi da kansa ya ce tana da ayoyi guda 30 a cikinta. Shi yasa a dukkan ruwayoyi gaba ɗaya ban hango wata ruwaya da aka ce 29 ne a wannan ruwayan ba. Ko da an samu wannan, to wancan ruwaya ɗin akwai abin nan a ciki, saboda mai gida ya ce ayoyinta guda 30 ne. Kaga duk wata ruwaya sai ta yi haƙuri, tunda manzon Allah ya ce ayoyinta nawa ne? 30 ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya zo da hadisi wanda suka ce hasanun ne li gairihi, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama na yawan karanta ta, ita suratul Sajada, a lokacin bacci. Suratul Sajada, ina jin ita ma ayoyin 30 ne a cikin ta. Yana yawan karanta su a lokacin bacci. To ko babu komai, ba lalle ba ne kullum ka karanta a lokacin bacci, amma dai mutum ya riƙa alaka da wannan suran, ko babu komai za ta masa amfani daga lokacin da zai bar duniya. Tana da ƙarfin da za ta hana a masa mummunan kamu a lokacin barinsa duniya. Tana da ƙarfin da za ta hana mala'iku su tafke shi a cikin kabarinsa. Tana da ƙarfin da za ta hana matsaloli su same shi a filin alkiyama. Tana da ƙarfin da za ta hana ainihin dukkan matsalar za ta same shi akan siraɗi har sai ya shiga aljanna. Suratul Mulk kenan. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimtar surar yadda ya dace mu fahimci surar. Ba zan mana sauri ba a surar, dan yadda take da ayoyi guda 30, za ku yi haƙuri, ba mamaki ya zan za mu yi darussa guda 30 a cikinta, ko ma watakila in ya kama ya haura wa 30 ɗin. Dan abin da ke kanmu shine mu yi bayani ba mu gama ba. In mun je gaban Allah tashin alkiyama, Allah ba zai tambaye ni ya aka yi ka ɗauko surar baka gama musu ba, amma zai tambaye ni ya aka yi baka musu bayani ba. Mun gane zancen da kyau? To saboda haka kar ku damu da cewa ba mu gama akan kari ba, mu yi sauri ba. A'a, ba lalle ba ne. Abin da muke buƙata shine ni da ku mu fahimci me surar take magana akai. Babban malami Malam Nasiru Sa'idi rahmatullahi alaihi, a farkon surar, lokacin da yake tafsirin suran, cikin tafsirinsa Tafsir Karimin Rahman min Kalamil Mannan, a juz'i guda da aka yi kan shafi na 1038, yake cewa lokacin da yake magana akan suran, ya ce ai ta'azamu wa ta'ala wa katharu khairuhu wa amma ihsanuhu. Allahu akbar. Bari zai mu shiga surar insha Allahu karim. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce tabaraka, alkhairai, albarkatu, kyautatawa ya tabbata biyadihi, a gurin alladhi biyadihi, wanda a hannunsa ne almulku, mulki yake, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Mulkin Allah, alkhairin Allah ya yawaita ƙwarai da gaske, wanda ba za a iya idan su ba, sun kai matsayin a ce musu albarka saboda yawansu kawai. Shi yasa a wani go alramma Allah ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله عزيز حكيم.
Inna Allaha laghafurur rahim.
إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan za ku kidanye ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku kidanye su ba, za ku iya lissafe su ba, in ji Allah. Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, ya mun alkhairi kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ba zan iya kidanye su ba. Yanzu yau da safe da ka tashi zuwa yanzu, dan Allah ka kidanye numfashi da ka shigar ka fitas kawai. Huhunka da ya zuƙo numfashi mai kyau ya fidda mummunan a waje, tun daga tasowanka da asubahi har zuwa yanzu ka kidanye su. Da wannan ne ka rayu, da wannan ne na rayu. Shi yasa shi malam ya ce ai ta'azama, Allah ta'ala ya girmama, wa ta'ala ya ɗaukaka, wa kasura khairuhu, alkhairan Allah sun yawaita, wa amma ihsanuhu, kuma ainihin kyautatawansa ya game komai da komai. Shi Allah min azamatihi, yana daga cikin girma na Allah, annabi yadihi malakutul alam, a hannunsa ne gudanar da dukkan halittu shi gaba ɗaya. Kowa ka gama ya zama wane, to da ganin daman Allah ne ya zama wanan. Kowa ka ga ya sauko, da ganin daman Allah ne ya sauko. Shi ke da mulki na al'alawi, mulkin madaukakin mulki, wasu fula da kuma mulkin ƙasa. A sararin samaniya shi ke da mulki, a ƙasa ma shi ke da mulki. Fa huwa allazi khalaqahu, shine wanda ya halicci komai, wa ya tasarrafu fihi, kuma shi ke tasarrufi akan komai, bima sha'a, yanda ya ga dama, min al ahkami al qadariyya, na hukunce hukunce da ya kaddara za a yi, ganin damansa ne. Da muka sa za mu zo mu yi wancan satin, za mu zo mu sa tafsirin a yau. Ganin daman Allah ne muka so mu yi, amma kaddarawan ba namu ba ne, na gurin Allah. Shi ya ga dama kuma ya kaddara a zo a yi. Da bai kaddara za a yi ba, za a yi? Za a yi? Ba za a yi ba. Saboda haka mu gode wa Allah, mu yi jinjina wa Allah Tabaraka wa ta'ala da muka so alkhairi ya gudana, sai kuma ya kaddara alkhairin ya gudana. Mu gode wa Allah haka din. Wal hakamu diniya, kuma hukunce hukunce na addini gaba ɗaya na Allah ne, attabi'a li hikimatihi, wanda suke biyayya wa hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min azamatihi, yana daga cikin girman Allah, kamal qudratihi, da kuma cikan kudurar kaddaran Allah, allati yuqaddiru biha, wanda da wannan Allah ke kaddarawa, ala kulli shay'in, akan komai da komai. Wa biha, da wannan kaddara tasa, aujada ma aujada, ya samar da abin da ya ga dama ya samar, min al makhluqati, na halittu, al'azima, masu girma, ka samawati, samar da sammai da ikon Allah ne, wal ardi, da kuma kasai da ikon Allah ne. Tabarakallazi bi yadihi al mulk. Alkhairan Allah, alkhairai sun tabbata wa wannan wanda a hannunsa ne mulki yake. Yana daga cikin mafi girman alkhairin da Allah ya yi wa bayi, ba su alkur'ani mai girma, saukar da wannan littafi mai daraja mai girma. Alkhairi ne na ƙarshe da Allah ya yi wa halitta. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi yake cewa buƙatuwan al'umma zuwa ga alkur'ani wallahi ta fi buƙatuwansu zuwa ga ruwan da za su sha ko numfashin da za su zuƙa a cikin cikinsu. Domin ƙur'ani rai ne. Shi yasa farkon suratul Furqan aran ma Allah ta'ala ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Wajen maganan saukar da alƙur'ani sai Allah ya kawo kalman albarka, cewa alkhairai sun tabbata ga wannan wanda ya saukar da alfurqan, raba gaddama, shine alƙur'ani, Ala abdihi, a bisa bawansa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, li yakuna lil alamin nadira, domin alqur'anin ya zama mai gargaɗi wa dukkan duniya gaba ɗaya. Wannan alkhairi ne da Allah ya mana, ya ba mu alqur'ani mai girma, ya ba mu alqur'ani mai girma. Alkhairi ne. Babu wanda ya san wannan alkhairin wallahi sai wanda ya nitsa cikin fahimtar ilimin alkur'ani mai girma, kuma ya yi mu'amala da alkur'ani mai girma, ya yi alaƙa da alkur'ani wajen karanta alkur'ani da sa alkur'anin a cikin aiki. Wannan shi zai ɗanɗani zaƙin alkhairin da ke cikin alkur'ani. A wani gu ina can cikin suratul Ma'ida, Allah ce: qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya saka mana alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah ta'ala ce qad ja'akum, yayin da Allah ke magana akan matsayin alqur'ani a gurinmu, dan mu fahimci albarka da alkhairi da ke cikin alqur'ani, Allah ce qad ja'akum minallahi, haqiqa ya zo muku daga Allah, nurun, haske. Wasu suka ce hasken nan shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wasu kuma suka ce hasken nan shine alqur'anin dai, wa kitabun mubin, kuma duk da haka littafi ne wanda yake fito da komai a fili. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, da wannan alqur'anin ne Allah tabaraka wa ta'ala yake shiryar da man ittaba'a ridwanahu, duk wanda yake zai bi hanyan ne, zai bi yaddan Allah, to da alqur'ani Allah ke shiryar da mutane subulas salami, hanyoyin zama lafiya. Duk yadda aka ce ana son a zauna lafiya, idan a cikin program din ba maganan abi alqur'ani, to ba a nemi a zauna lafiya da Allah ba. Duk gidan da ake son a zauna lafiya, to a sa alƙur'ani a gaba, a karanta alƙur'ani, a maida alƙur'ani dastor na wannan gidan, tsarin wannan gidan. Sannan a maida alƙur'ani shi ne abin da za a karanta safiya da maraice a cikin wannan gidan. A sa alƙur'ani ya zama zai jagoranci wannan gidan. In Allah ya yarda, za su samu zama lafiya a cikin wannan gidan. Amma duk al'umma, duk anguwa, duk ƙasa da suka ce su da alƙur'ani sai dai su hangi alƙur'ani amma ba tsarinsu ba ne, to ba su nemi zuwa lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa yukhrijuhum, da qur'ani ne Allah ta'ala ke fitar da mutane min zulumati, daga dufai, ila nuri, zuwa ga haske, bi iznihi, da izininsa, wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma da qur'ani ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Kaga ai wannan na gwada mana babu shakka wannan littafin na da cikakken albarka. Saboda haka idan ya zan shi Allah wanda shine mai albarka, shi ke sa albarka, ya ba mu alqur'ani, wannan ba mamaki. A can cikin suratul Isra'i Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya kara maka albarka, ya saka ma da alkhairi. Allah ta'ala ce inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani, duk al'ummar da take son ta zama ta samu tsayuwa da kafanta, Allah ya shiga cikin lamarinta, Allah ya kama hannunta zuwa ga abin da yake shine alkhairi a gare ta, Allah ya kama goshinta zuwa inda ya dace. To Allah ce ga alqur'ani nan, inna hadha alquran, wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, na shiryar da mutane zuwa ga abin da yake shine cikakken hanya, tsayayyen hanya. Wa yubashshirul mu'minin, kuma yana albishir wa mu'minai, ba imanin kadai ba, mu'minai alladhina ya'maluna salihati, mu'minan da suke aiki na gari, inji Allah. Ashe mu'minan da ba sa aiki na gari, Qur'ani ba zai shirya da su zuwa ga inda ya dace ba, ba za su iya samun nasara, wato tagomashi da albarkan alqur'ani ba za su samu wannan ba. In dai al'umma suna son su samu albarka na alqur'ani a rayuwarsu, to bayan imani su yi aiki na gari, insha Allah alƙarin Qur'ani zai ja zuwa ga abin da ke shine daidai. Alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
A jikin Alƙur'ani akwai albarka. Shi yasa a cikin suratul Sad Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kitabun, ga littafin nan, anzalnahu ilayka, mun saukar da shi zuwa gare ka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mubarakun. Kai ga ya ce tabaraka, mubarakun, littafi ne mai cike da albarka inji Allah. Idan al'umma suka riƙi Alƙur'ani za su yi albarka. Idan ƙasa ta riƙi Alƙur'ani za ta yi albarka. Idan gida ya riƙi Alƙur'ani zai yi albarka. Idan anguwa ta riƙi Alƙur'ani za ta yi albarka. Idan mutum ya riƙi Alƙur'ani zai yi albarka. Babu wanda ya riƙi Alƙur'ani kuma ya zan bai yi albarka ba, babu shi. Saboda littafi ne mai albarka, duk wanda ya alaƙa da shi, albarkar littafin zai nasu zuwa ga wannan mutumin. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah ce liyadabbaru ayatihi, dan mutane su yi tadabburin ayoyinsa, wa liyatadhakkara ulul albab, kuma domin ma'abuta tsantsan hankali inji Allah su yi tunani inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani go Allah ce wa hadha dhikrun mubarakun an
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya saka mana alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ce wa hadha dhikrun, wa hadha dhikrun, wannan ɗaukaka ce in ji Allah. In mutane suka riƙi Alƙur'ani, Allah zai ɗaukaka su, Allah zai daraja su, Allah ta'ala zai sa su zama abun nan, zai sa su zama suna kwarjini wa abokan adawarsu in ji Allah. Mubarakun, mai cike da albarka, anzalnahu, mu muka saukar da shi in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Afa antum lahu munkirun, kuna musun Alqur'ani ne in ji Allah? Ma'ana bai kamata ku yi musun Alqur'ani ba in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To yadda Allah ta'ala ya ce tabarakallazi bi yadihi almulk, albarka na gurin wanda a hannunsa ne mulki yake, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda aka ce akwai albarka, to ba wani ba ne ke sa albarka a gurin, shi Allah ne ke sa albarka a gurin. Ko mun gane da kyau? Guri baya zama mai albarka sai in Allah ne ya sa albarka a gurin. Wani ya ce guri kaza yana da albarka banda guri kaza, to wannan maganar tasa tana buƙatar dalili daga Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da muka ce gidan da ake karanta Alkur'ani akwai albarka, wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa duk gidan da ake yawan karatun Alkur'ani, alkhairin gidan na yawaita, sharrin gidan na karanta. Gidan kuma da aka yi sakaci wajen yawan karanta Alkur'ani, alkhairin gidan na yin kaɗan kuma sharrin gidan na zama mai yawa. Gurare daban-daban Allah ya ce ya sa albarka a gurin. Idan ka dubi Ƙudus, masallacin Ƙudus, Allah ne da kansa ya ce ya sa albarka a gurin. A farkon suratul Isra'i Allah ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Haka ne.
إنه هو السميع البصير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki, cikan iyawa da cikan iko da dukkan kamala ta ƙarshe ta tabbata ga allazi asra bi abdihi, wannan wanda ya tafi dare da bawansa, shine bawansa, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lailan, cikin dare, min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mai nisa, Qudus kenan. Allah ce alladhi barakna hawlahu, wanda muka sa albarka a gefensa kenan. Allah ta'ala ya shi da kansa ya ce ya sa albarka a masallacin Qudus. Shi yasa masallaci ne mai albarka a duniya gaba ɗaya, na cikin masallatai guda uku da manzon Allah sallallahu ta'ala Alaihi wasallam ce la tashuddu rihal illa ila salati masajid. Ba a shiryawa a tafi wani gu, wani masallaci kawai a kai ziyara wani masallaci, a bar gari, a ɗaure kaya a bar gari don zuwa.